Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Za mu tattauna batutuwan da suka danganci jihar Kano. A jihar Kano da ake ci gaba da alhinin rasuwar wata uwa da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Caranci. Biyo bayan kisan gilla da wasu matasa suka yi wa matar tare da hallaka 'ya'yan nata guda shida. Lamarin da ya kiɗima al'ummar jihar Kano, inda suka bayyana cewa shan miyagun ƙwayoyi ya taimaka wa matasan wajen ganin sun aikata wannan ɗanyen aiki. Tuni dai Shugaba Bola Tinubu da wasu ministocinsa suka yi Allah wadai da kisan, inda suka bayyana cewa za su tsaya tsayin daka domin ganin an ƙwato wa yarinyar da domin ganin an ƙwato wa waɗanda aka kashe haƙƙi. Tuni dai rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta sanar da cafke mutum uku daga cikin waɗanda suka yi wannan mummunan ɗanyen aikin. Kawo yanzu ana ci gaba da jimami a unguwar Ɗorayi Caranci tare da kai ziyarar ta'aziyya ga magidancin da aka hallaka masa mata da kuma 'ya'ya guda shida. A cikin wani sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ya fitar, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana cewa yanzu haka sun cafke mutum uku waɗanda ake zargi da kisan matar da kuma hallaka 'ya'yan nata. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batutuwa domin sanin yadda ake ciki a wannan lamari.